Akramakallahu, tafaddal, ya tafi.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda muka fara gabatarwa a satin da ya gabata a muƙaddiman da muke na sharan fage na shiga karatu akan aƙidoji na wahabiyya waɗanda suka shigo cikin wannan addinin musuluncin, waɗanda kuma ake jingina wa musulunci su a matsayin su ne aƙidar da ya kamata musulmi ya yi imani da ita. A wancan sati, idan masu bibiyanmu ba su manta ba, mun ɗan fara yin shimfiɗa, duk da muna yin ta a gurguje kuma a tsintsinke, na yanda aka samo ƙirƙirar waɗansu mutane guda biyu domin samar da ɓaraka da saɓani a cikin al'ummar musulmi. Kasancewar wannan al'ummar al'umma guda ɗaya ta manzo sallallahu alaihi wa sallama, da yanda ya bar ta, da dukkanin abubuwan da suka faru a musulunci, amma su maƙiya musulunci suka ga cewa ba su ƙoshi ba kuma ba su gamsu da tafiyar da ake kai ba. Don haka akwai buƙatar cewa su samar da wani yanayi na daddatsa kan al'ummar musulmi, na rarraba kawukansu, na haifar da gaba da ƙiyayya da farraƙa tsakaninsu ta hanyar kashe-kashe, ta hanyar aibace-aibace, ta hanyar rigingimu kala-kala, iri-iri, nau'i-nau'i, duka kuma da sunan me? Da sunan musulunci. Wanda har yau irin waɗannan miyagun aƙidu ɗin da aka shigo aka dasa su a cikin musulunci da sunan su ne musulunci ɗin, suka haifar da baƙin fentin da yau ake kallon shi musuluncin da shi. Har wasu suke ganin cewa wannan addinin musulunci da an faɗa addini ne na ‘yan ta'adda, addini ne na marasa imani, addini ne mara tausayi, addini ne na rashin kamala a cikinsa, addini ne da yake cike da ƙauyanci, babu saƙafa a cikinsa, addini ne na talauci, addini ne na koma baya. Duk wani jafa'i, duk wani aibu ana ɗaukowa sai a jingina shi zuwa ga musulunci a yau, ba don komai ba saboda yanda waɗanda suke gabatar da fuskar musuluncin suna gabatar da mummunar fuska ne. Wato masu magana da yawun musulunci ɗin a yau, masu da'awar su ne ya kamata a kalla samfurin musulunci, suna gabatarwa da al'ummar duniya waɗanda suke buƙatar haƙiƙanin sanin meye musuluncin, sai a gabatar musu da musuluncin a baibai ɗin shi. Rashin isar musulunci kyakkyawar surar shi a haƙiƙanin shi, yanda manzon Allah ya bar shi, yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama suka ba da rayukansu da dukiyoyinsu da sadaukarwarsu wurin tabbatar shi, shi ya haifar da wannan gurɓacewar da har irin su Muhammad bin Abdulwahab, wanda shi ne mu'assis na ita wannan aƙidar da za mu fara tattaunawa a kanta ta wahabiyanci, suka samu gaɓa da damar da aka yi amfani da su wurin dagulawa da damalmalawa da cakuɗawa da rikita al'ummar musulmi. Mun faɗi maganganu cewa sun kai gaɓar da suka samar da shi a wannan ƙarni ɗin, duk da a wancan lokaci ɗin mun faɗi cewa mutane biyu suka yi ƙoƙari.
Sun haifar da irin shi a duniyar Shi'anci, suka haifar da shi kuma suka samar da shi a tsaikon Sunnanci, domin su ne makarantoci, su ne fahimtoci guda biyu da al'ummar musulmi suke kai bayan wafatin Manzo sallallahu alaihi wa sallama har zuwa yau ɗin nan kuma. Al'ummar musulmi ko sunna ne ko kuma Shi'a. Don haka ya za a yi su haɗa kansu? Muhammad bin Suleiman al-Baha'i aka ƙirƙire shi a duniyar Shi'a, ya zo da aƙidar Baha'iyya, wanda mun yi bayaninta a karatun baya a zamanmu na farko, cewa yau sai dai ka karanta shi a tarihi albarkacin ƙarfin marja'iyya da Allah ya albarkaci Shi'anci da shi, albarkacin bin tsari na halifofi shiryayyu da Manzon Allah ya ce ya bar mana su, albarkacin riƙo da inni tarikun fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahli baiti, ya haifar da cewa wakilan Imamul Hujja, tsarin marja'iyya da Shi'anci yake da shi ya kashe su, ya binne su, ba ka jin ɗuriyarsu, babu su a waƙi ‘'yan Baha'iyya. Waɗanda an samar da su ne the same thing don su yi irin aikin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya samar musu. To amma ma'al asafi shadid, a duniyar sunnanci ba a samu irin wannan garkuwan ba, don haka nan miyagun aƙidun Muhammad bin Abdul Wahhab sun yi tasirin da har yau sun haifar da zaizayar imani da zaizayar addini da haifar da gaba da ƙiyayya a duniyar musulunci. Za mu tabbatar nan gaba in mun shiga cikin karatu da shawahid mutawatirai waɗanda ba za su koru ba, kuma waƙi ya tabbatar da su, cewa duk wani rikici, duk wata fitina, duk wani saɓani da yake faruwa yau a duniyar musulmi a wannan zamanin da muke, idan ka bi diddigin shi za ka ga ya samo umdarsa, ya samo asalin shi ne mai daga irin waɗannan miyagun aƙidun da aka zuba su, aka watsa su, aka fesa su a cikin duniyar musulmi da sunan addini. Muhammad bin Abdul Wahhab an haife shi hijira tana 1115 ta Manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan ya mace a shekara ta 1206, kusan ya yi rayuwa shekara 91 a duniya. Tun lokacin da ya fara karatu, wanda ya yi karatu a gaban mahaifinsa, to hatta mahaifin nasa sai da ya samu matsala da shi, domin sai da ta kai mahaifinsa Abdulwahabu ya yi maganganu na Allah wadai saboda baƙin aƙidoji da fahimtocin da ɗan nasa ya fara shigowa da su tun yana raye. Da haka nan bai sami kyakkyawar alaƙa da shaida hatta daga me, daga mahaifinsa ba, wanda kusan shi ne kana iya cewa malaminsa na farko da ya zauna ya yi karatu a gabansa. Saboda ya shigo da me, ya shigo da aƙidu baƙi, ya shigo da aƙidu na haifar da ƙyamata, ya shigo da aƙidu waɗanda suke shi kanshi mahaifinsa da yake malaminsa bai san da waɗannan baƙin aƙidu ɗin ba. Saboda aƙidu ne da sun yi hannun riga da musulunci, saboda aƙidu ne waɗanda sun saɓa wa kitabu da sunna, duk da cewa kamar yadda muka faɗa sun gina ko ya gina ko an gina an kafa an assasa wahabiyanci ne da manya-manyan manufofi guda biyu. Wannan mun yi shi, ina muraja'ar abin da muka yi ne a zaman da ya gabata. Waɗannan manya-manyan manufofin nata, ɗaya ɓoyayyiya, ɗaya kuma bayyananniya. Bayyananniyar wanda suke bayyanarwa da duniya, suke bayyanarwa da al'umma shi ne me? Shi ne cewa an kafa wannan, suna kira ne zuwa ga tauhidi, suna kira ne zuwa ga kaɗaita Allah, suna kira ne zuwa ga korar shirka, suna kira ne zuwa ga hana bid'a, suna kira ne zuwa ga bin kitabu da sunna. Me Allah ya ce, me manzo ya ce, ƙala Allahu ƙala rasuluhu, kuma su zamanto bisa fahimta ta koyarwar magabata da suke ce ma salafus salihu. Wannan su ne manufar da ake gabatarwa al'umma, su ne manufa da ake bayyanawa a zahiri ga al'umma cewa su ne hadafi kuma shi ne usul da wahabiyya take kira a kai. Da dukkanin kowane suna, ko ka kira su salafiyya, ko ka kira su izala, ka kira su ko ma me za ka kira su dai, wannan shi ne me jigon abin da duka suka haɗu a kai suka ce suna kira zuwa gare shi, wanda ya samo asali daga afkar, daga tunani, daga aƙidu, daga ra'ayoyi na Ibnu Taimiyya Alharrani, wanda shi kuma ya yi ƙoƙarin ya jingina kansa cewa shi mabiyin mazhabar Ahmadu bin Hanbali ne, tare da cewa ya ɗan saɓa mishi a wasu abubuwa da yawa. Akwai aƙidu da yawa wanda za mu kawo nan gaba insha Allahu wanda Ahmad bin Hanbali yake kansu, almajirinsa ko mabiyinsa Ibnu Taimiyya shi kuma bai yarda da su ba. Na'am, wannan ba wani abu ba ne malami ɗalibi ya saɓa da malaminsa, amma za ku ji wani irin saɓani ne. To shi Ibnu Taimiyya ya jingina kansa zuwa ga cewa shi mabiyin mazhabar Hanbaliyya ne. Shi kuma Muhammad bin Abdulwahhab dukkanin wa'innan mugayen aƙidun da ya dasa a cikin musulunci ya samo su ne ko suna komawa ne zuwa ga ra'ayoyi da fahimtoci da shi Ibnu Taimiyya ya ɗora su a kai. Da haka nan bayan rasuwar mahaifin Muhammad bin Abdulwahhab, wato mahaifinsa Abdulwahhabu, a shekara 1143, bayan ya rasu sai ya zamanto wannan ya ba wa Muhammad bin Abdulwahhab dama da sukuni da miƙe ƙafar cigaba da yaɗa miyagun aƙidunsa na wahabiyanci. Ƙila wani zai ji ina cewa miyagun aƙidu, mugayen aƙidu, za ku ji wa irin mugayen aƙidu, wato in akwai kalmar da tafi wannan muni ita ya kamata in yi amfani da ita. Amma insha Allahu lokaci da kuma yanayi za mu tabbatar da duk abin da muke faɗa. Da haka bayan mutuwar mahaifinsa wannan ya ba shi dama, domin lokacin mahaifinsa yana taka mishi birki, wasu abubuwan ba shi da damar ya fito ya bayyana su. Da haka bayan rasuwar shi sai ya zamanto wannan ya ba shi damar miƙe ƙafa da sakin jiki na cigaba da intishari da yaɗa wa'innan miyagun aƙidu nashi, waɗanda su ake cewa aka gina aƙidar wahabiyanci a kansu. Wannan sukunin da ya samu bayan rasuwar mahaifinsa sai ta ƙara rura wutar gaba da ƙiyayya tsakanin shi da mutanen gari. Da haka nan suka fara yi mishi maganganu, maganganu ba su yi ba kai har dai suka yi yunƙurin hallaka shi, da ƙyar ya samu ya tsallake ya tafi zuwa wani gari da ake ce ma Uwaina. Saboda me? Bayan rasuwar mahaifinsa dama shi ke taka mishi birki, yake ganin yanzu ya samu dama an sakar mishi mara, ya fara amayar da wannan gubar da take cikin zuciyar shi, sai ya zamanto mutanen gari sun kasa karɓa, sun kasa fahimta, domin ya zo musu da me? Wani abu sabo wanda yake ya saɓa wa kitabu da sunnan da suka ginu a kan shi daga malamansu magabata, daga cikinsu har da mahaifinsa wanda shi ya zauna ya yi karatu a gabansa. Da haka nan da tafiya tai tafiya har yunƙurin halaka shi suka yi, da ƙyar ya samu ya tsallake, ya bi dare ya silale ya tafi garin da ake ce ma Al'uwaina. Lokacin da ya isa garin Uwaina ya samu ya yi ƙoƙari ya samu kusanci da sarkin gari ɗin, ya yi ta mishi fadanci, ya durƙusa mishi, ya yi biyayya, har sai da ta samo ya samu shigar da ya auri ‘yar uwar sarkin garin Uwaina. Haka ya zauna a wannan gari ya cigaba da yaɗa miyagun aƙidunsa da bidi'o'in da ya ƙirƙira, har su ma dai mutanen garin suka me? Suka gaji da shi, yau da gobe su ma suka kasa fahimtar shi tare da duka kusancin da yake da shi da shi sarki ɗin. Mutanen gari su Allah ya taimake su, mutanen Uwaina, wannan gubar bata samu gindin zama ba, da haka sai da ta kai su ma suka kore shi, suka fatattake shi, ya samu ya tsallake ya tafi garin da ake ce mishi Addir'iyya, wanda shi wannan gari na Dir'iyya gari ne da yake kusa da Najadu, Najadu dai wacce take nan yanzu haka a birnin Saudiyya, ƙarƙashin mamlakatus Saudiyya.
Don haka da ya koma garin Najd, sai ya zama garin Dir'iyya, sai ya kafa daular shi a nan, wato ya samu gindin zama, saboda ya yi dacen samun sarkin garin ya karɓe shi hannu bibbiyu, ya kuma cusa mishi aƙidunsa, shi ne Muhammad bin Sa'ud, wanda duk wa'innan sarakunan Saudiyya suna komawa zuwa gare shi da ake ce musu Al Sa'ud. Don haka Muhammad bin Sa'ud, wanda yake shi ne a lokacin sarki a Dir'iyya, shi ya karɓi Muhammad bin Abdulwahab ya zaunar da shi, ya ba shi duk abin da ake buƙata na kulawa bisa wata yarjejeniya da za mu yi bayani yanzu insha Allahu. Wanda shi wannan Najdun da muke gaya muku yana gabas da shi wannan gari ɗin, shi ne garin da shaiɗan ya ce shi ne garinsu. Tarihi ya sajjala wannan, ba wata baƙuwar magana ba ce. Shi'a da Sunna akwai wannan ƙissa ɗin, cewa lokacin da kafiran Makka suka yi suka yi suka yi da manzo ya bar da'awar da yake, bai bari ba. Me ya faru? Sun zauna meeting, manya-manyan shuwagabannin ƙabilu, ya za a yi a kawo ƙarshen wannan sabuwar da'awar da manzon Allah ya zo da ita ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya za a yi su hallaka shi, ya za a yi su kawo ƙarshensa? Kowa yana ba da shawarwarinsa. Don haka nan ƙarshe aka samu wani tsoho wanda shaiɗan ne ya yi shigar mutane, da ya je sai suke tambayar shi, kai kuma daga ina? Don ba su san shi ba. Sai yake ce musu shi daga Najd yake, shi ne garin da shaiɗan Iblis ya yi intisabin kanshi zuwa gare shi. Shi ne kuma garin da a cikin ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ƙahon shaiɗan daga nan zai ɓullo. Wannan ruwayan ma duka suna nan. Ƙahon shaiɗan daga garin Najdu zai ɓullo. Wanda wasu malaman suna tawilin wannan maganar ta manzo da cewa wannan musibar, wannan gubar ta aƙidun wahabiyanci ita ce cikin mu'ujiza da karamomi na manzon Allah na iɗila'in da gaibu Allah yake mishi ya sanar da shi, ya ba da wannan labarin cikin akbarul gaibiyya na manzo sallallahu alaihi wasallama, ya ba da labarin wannan muguwar aƙidar za ta bayyana daga me? Za ta yi iɗila'i daga yankin Najdu. To a wannan gari ne ya samu karɓa ta musamman daga shi Muhammad bin Sa'ud. Sai ya zamanto Muhammad bin Sa'ud da Muhammad bin Abdulwahab sun haɗa kai, ɗaya yana son shugabanci na mutane, ɗaya yana son jagoranci na addini. Bayan ya gamsar da shi, ya cusa mishi aƙidunsa, wanda insha Allahu nan gaba za mu zo. Duk inda wahabiyawa suke, duk inda bawahabiye suke, ko a wannan zamanin za ka same su haka suke. Su matsi mai mulki domin su cusa mishi fahimtarsu da aƙidarsu don su samu cover da za su samu dama da authority ɗin dasa wannan miyagun aƙidun. Ko ina haka suke a duniya, ko a ina haka suke. In sun shiga ƙasa, sun shiga gari, za ka ga sarakuna da manyan ƙasar suke bi su rarake, su kama su, su dasa aƙidarsu domin su kafa wa'innan turakun da suke gurɓata tarbiyya da imanin mutum. Innal wahabiyya iza dakalul qaryata afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kazalika yaf'alun. Haka suke ko a ina, tun tsawon tarihi haka suke har yau har gobe. Da haka nan suka samu wannan fahimtar junan, sai ya zamanto shi Muhammad bin Sa'ud sai ya yi amfani da ƙarfin mulki bayan ya karɓi aƙidar wahabiyanci daga Muhammad bin Abdulwahab, sai ya yi amfani da ƙarfin mulki ya tirsasa al'umma cewa wannan sabuwar aƙidar ta Muhammad bin Abdulwahab ita ce authorized aƙida da za a yi ta, ita ce aƙidar gwamnati, ita ce aƙidar hukuma, ita masarauta ta yarda da ita, ita constitution ɗinsu ya yarda da shi, don haka saɓanin wannan aƙidar an ja mata layi. Don haka aka tirsasa mutane da malamai, wanda zai bi ya bi, wanda ba zai bi ba ko kai shiru ko ka tafi kurkuku ko ka bar garin. Haka aka riƙa ɗaure mutane, aka riƙa koran mutane, wasu ma aka zubar da jinanensu.
Domin ƙin amincewa da wa'innan miyagun baƙin aƙidun da Muhammad bin Abdulwahhab ya je da su. Amma ƙarfin mulki da Allah yake arawa masu mulki, ya yi amfani da shi Muhammad Saud ya dasa, ana so ba a so, an yadda ba a yadda ba, an gamsu ba a gamsu ba, daidai ne ba daidai ba ne, dole a gwamnatance aƙidar wahabiyya ita za a yi, kana so ko ba ka so. Da haka ya samu wannan kwaba ɗin, wannan kuma damar ta haifar da yaɗuwarta a wannan yanki na Dir'iyya, Najadu, yankin Jaziratu, duka suka karɓa saboda ƙarfin mulki. To wannan shi ne yanda suka samo har ya kafu a wannan lokaci, ya kuma miƙe ƙafar da ya ci gaba da yaɗa me wa'innan miyagun aƙidu da aka zo da su da sunan addini, da aka zo da su da sunan koran bid'a bayan su ne bid'a, da aka zo da su da sunan korar shirka bayan su ne ainihin shirk, da aka zo da sunan su ne kitabu da sunna bayan sun yi baran-baran, sun yi hannun riga da kitabu da sunna. Na faɗa muku a baya cewa mahaifinsa ma kanshi sai da ya yi tofin Allah tsine, tofin Allah wadai, ba yabo ya samu ba, kyakkyawan shaida ya samu hatta daga wajen mahaifinsa ba. Za ka samu a tarihi wasu malamai da yawa su fito su yabe shi, malami ne, ya yi kaza ya yi kaza, amma bi tarihinsu, yi dirasarsu, duk malamin da ka ga ya fito yana bayanin cewa Muhammadu bin Abdulwahhab kaza ne, malami ne, mujahidi ne, wane ne, za ka ga cewa sun insijami, wato ko yana kan aƙidarsa ko yana kan fahimtarsa, don haka dole ne ya gyara me, ya gyara wannan khatti ɗin. Amma wace shaida ta wuce ta mahaifi? Mahaifin da shi ya fara durƙusawa gaban shi ya koyar da shi. To bari ku ji kuma shaidar ɗaya daga cikin ɗan uwansa na jini, ɗan uwansa na jini Suleiman bin Abdulwahhab. Suleiman bin Abdulwahhab ɗan uwa ne na Muhammad bin Abdulwahhab, ubansu guda. A cikin As-Sawa'iqul Ilahiyya shafi na 7 yake cewa al-yawmu, ya ce a rana a irin wannan lokaci yau ɗin nan, ibtuliyan nasu, Allah ya jarabci mutane, biman yansibu ila kitabi was sunna, da wani wanda yake jingina yake nasabta kanshi zuwa ga Alƙur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana ce ta ɗan uwansa na jini. Wa yastanbidu min ulumihima, yana istinbaɗi, ciro hukunce-hukunce daga Alƙur'ani da sunna. Yace wala yubali man khalafahu, amma baya lura, ba ruwan shi da wanda ya saɓa da shi, baya wajen istinbaɗin hukuncin shi daga Alƙur'ani da sunna, bai kallon wanda ya saɓa mishi. Ba kurum bai kallo ba ma, wa man khalafahu fa huwa indahu kafirun, ya ce wanda ma ya saɓa mishin to shi a wurinsa wannan kafiri ne. In ji wa? In ji ɗan uwan Muhammadu bin Abdulwahhab. A ina? A cikin As-Sawa'iqul Ilahiyya. Yace wa haza wa huwa lam yakun fihi khislatun wahida min kisali ahli al-ijtihad. Yace bayan shi wannan, yana nufin ɗan uwansa Muhammad bin Abdulwahhab, ba shi da wata siffa ko ƙwaya ɗaya daga cikin siffofin waɗanda ya kamata su yi ijtihadi suke da ita. Malaman da suka cancanta su yi ijtihadi, su shiga cikin kitabu da sunna, su fitar da hukunci na Allah da manzo, suna da waɗansu siffofi, sai sun cika waɗannan siffofin suka zama mujtahidan da za su iya ijtihadi. Ɗan uwansa yake cewa shi Muhammadu bin Abdulwahhab ba shi da siffa ko ɗaya daga cikin waɗannan siffofin na yin ijtihadi. Amma haka yake jingina kanshi cewa shi mujtahidi ne da zai iya istinbaɗi daga kitabu da sunna. Yace wala wallahi wala ushrun wahida. Yace kai ba ma siffa ɗaya ba, ya ce wallahi ko ushuri 1/10 Ba siffa ɗaya ba, ushirin siffa ɗaya ba shi da ita. Wa ma'a haza raja kalamuhu ala kasirin min al-juhal. Yace tare da haka maganganunsa sun yi tasiri, sun dilmiyar da jahilai da yawa. Mutane da yawa waɗanda suke jahilai, waɗannan maganganun nashi na yaudara, mun zo ne mu kori shirka, mun zo ne mu kori bid'a, mun zo ne a bi kitabu zalla, mun zo ne a bi sunna zalla, sunnar khulafa'ur rashidina akan fahimtar salafus salih. Irin wa'innan ƙarairayin da irin wa'innan yaudarurrukan ta manufarsu ta zahiri da ita suka riƙa yaudarar jahilai a baya, da yawa jahilai suka bi su. A yau ma da ita suke yaudarar jahilai. Kamar yadda a wancan zamanin ya yaudari jahilan zamaninsa, haka a yau ma wannan aƙidar da wannan da'awar da wannan manufar ta zahiri da ita suke yaudarar jahilai. Amma mai ilimi, kai ba mai ilimi ba, wanda zuciyarsa lafiyarta ƙalau, lafiyarta ƙalau, salimiya ce, ko bai yi karatu ba, to za ka same shi cewa ba zai ɗauki wa'innan miyagun aƙidun ba, ba zai gamsu da su ba kuma zai karɓe su ba. Domin sun ci karo, naƙidaini ne na abin da ake da'awar ana kira zuwa gare shi. Wannan ita ce me kaɗan daga cikin shaidar da shi ɗan uwansa ya bayar. Ƙila wani ya ce ya kamata mu faɗi duk maganganun da muka faɗa a zamanmu na farko da zamanmu na yau da muke faɗa, wanda yake son ya samu tafsilin su zai iya bin littattafai. Wannan mun faɗa, za ka je ka same shi a cikin Sawa'iqul Ilahiyya shafi na 7. Sannan za ka iya bincika a cikin Tarihun Najd na Muhammad Shukuri Al-Alusi. Za ka same shi a cikin Fitnatul Wahabiyya na Sheikh Ahmadu Zaini. Sannan wanda shi wannan Sheikh Ahmadu Zaini ɗin yana daga cikin mufti, malaman da suke sun kai matsayin ifta, malami ne mufti, yana ba da fatawa a mazhabar Shafi'iyya a lokacin a Makka, yana cikin manya-manyan mufti na mazhabar Shafi'iyya a garin Makka a lokacin me? Lokacin shugabancin Usmaniyya. Ya bar duniya hijira ta 1304. Shi ma za ka same shi a cikin littafinsa Fitnatul Wahabiyya. So littattafai da yawa sun zo da wa'innan maganganun, za ka samu a cikin Al-Wahabiyya Naqdun wa Tahlil, za ka same shi a cikin Muzakkirat, za ka same shi a cikin A'immatul Istimara, za ka same shi a cikin wani littafin ba wancan Tarihun Najd ɗin na Alusi ba da muka faɗa, a'a, akwai wani shi ma sunan shi Tarihun Najd wa Da'awati Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na wane ne? Center John Kalbi. Duk wa'innan maganganun da muka faɗa wato ba daga aljihunmu ba ne ba, ba kuma daga littattafan 'yan Shi'a ba ne, a'a, malamai ne 'yan sunna, wasu ma ba ma musulmai ba ne ba. Bahisin ne, mufakkirin ne, masu bincike ne, waɗanda su ba ma addini ne a gabansu ba, a'a, kurin tarihi suke bin diddigi su yi tahƙiƙi kuma su rubuta abin da ya tabbata a wurinsu. Su ne suke ba da me? Irin wannan shaidar ta Muhammad bin Abdul Wahhab. Don haka nan wannan wahabiyanci ɗin, kamar yadda malam mai Naqdul Wahabiyya yake cewa harakatun diniyya siyasiyya zaharat fi mantiqati Najd wasat shibhul jaziratil arabiyya fi awakhir al-qarn as-sani ashar al-hijri. A kusan ƙarshen ƙarni na 12 ta bayyana. Ala yadi mu'assisiha Muhammad bin Abdul Wahhab. A hannun shi wannan mu'assis ɗin nata da muka yi shimfiɗa akan wane ne shi, da ake cewa Muhammad bin Abdul Wahhab. Wa bida'min min Muhammad bin Saud, da kuma ƙarfafawa da goyon baya na wa? Shi wannan Muhammad bin Saud ɗin. Amiru ihdal qaba'ilin Najdiyya, wanda yana ɗaya daga cikin shuwagabanni sarakuna na ƙabilar Najdiyya, wanda shi ne shugaba da muka faɗa na wannan gari ɗin a Dir'iyya da yake gabashin shi ita Najd ɗin. Haisu tamma takhaluf bainahuma litta'sis al-hukm takunu fihi al-imama lil awwal wal imaratu lil akhir.
lil akhar. Ta yanda aka samu fahimtar juna da ittifaƙi da yarjejeniya tsakaninsu cewa ɗaya ya zama jagoran mutane na shugabanci, ɗaya kuma ya zamanto jagoran mutane a ifta'i na addini. Don haka Muhammad bin Sa'ud shi ya zamanto ya ƙarfafi fikira da assasa da tilasta karɓar aƙidun Muhammad bin Abdulwahhab a matsayin rasmiyyin shi ne addini. Shi kuma ya riƙa ƙarfafar bin mulkinsu da hadisai da ƙarairayi da maganganu cewa ya kamata a yi musu ɗa'a, don haka za mu zo su. Duk wa'innan da ake cewa shugaba ko fasiki ne, shugaba ko azzalumi ne, shugaba ko wane ne, duk ire-irensu aka riƙa ƙirƙira, aka riƙa istinbaɗi domin me? A kare mulkin Muhammad bin Sa'ud. Kamar yadda shi ma kuma yake ba da kariya da ƙarfin mulkin shi wurin yaɗuwa da intishari da samun gindin zama ga Muhammad bin Abdulwahhab domin ya cigaba da yaɗa wa'innan miyagun aƙidun da yau suka addabi addinin musulunci. Duk wata fitina da ka sani yau daga wahabiyya take. Duniya ta ji wannan, kuma mai hankali ya bi diddigi ya fahimta. A kawo wata fitina guda ɗaya da ta addabi duniyar musulmi a yau wacce asalinta ba daga wahabiyya ba ne ba, ba daga aƙidunsu ba ne ba, ba daga karantarwarsu ba ce ba, ba daga fahimtarsu ba ne ba. Duk inda ake zubar da jini, duk inda ake kashe-kashe, duk inda ake rigingimun addini, duk inda ake kafirta juna, duk inda ake bid'antar da juna, duk inda ake shirkantar da juna, duk inda ƙiyayya ta yawaita tsakanin musulmi, in ka bincika da dikka za ka samu yana komawa ne ya tike zuwa ga me? Miyagun aƙidun wahabiyyawa da suka shiga wannan waje ɗin. Wannan wani abu ne a fili da baya buƙatar shawahid masu yawa, duk mai nazari ya bi wannan zai ga wannan. Ƙasashe da yawa za ka same su suna zaman su lafiya, suna addininsu lafiya ƙalau, ko akan fahimtar shi'anci ko akan fahimtar ahlus sunna, amma wa'innan mutanen suka duro suka yi hijacking ɗin wannan sunan, su ne ahlus sunna, su ne salafus salih, su ne kitabu da sunna, su ne kaza, su ne kaza. Duk wanda ba su ba mushriki, duk wanda ba su ba kafiri, duk wanda ba su ba ɗan bid'a ne, duk wanda ba su ba ba daidai yake ba. Suka fara farraƙa al'ummar musulmi, suka fara haifar da gaba da ƙiyayya da ƙyamatar juna. Amma kafin su za ka samu ko a tsaiko a duniyar sunna tsakanin Bahanbale da Bashafi'e ko tsakaninsu da Bamalike ko Bahannafe, za ka samu wa'innan mazahib arba'a ɗin suna zaune lafiya da junansu, babu fitina babu rigima, sai ɗan abin da ba a rasa ba nan da can. Amma ruruwar zafin ƙiyayya da farraƙar juna, wancan na ƙin wancan da sunan musulunci, da sunan addini don saɓanin fahimta, sai zuwan duk inda aka samu wannan za ka samu bayan shigar wahabiyanci ne wannan gari ɗin. Da haka qama Muhammad bin Abdulwahhab bi tablighi afkarihi haula tauhid wa shirk muta'assiran bi Ibn Taymiyyah. Malam yake cewa Muhammad bin Abdulwahhab ya cigaba da yaɗa fikirarsa da tunanin shi akan tauhidi da shirka, wanda duka ya tasirantu ne me? Daga ɗan Taimiyya. Haisu kana yara annal muslimina sunnatan wa shi'atan mushrikun, ta yanda ya kai yana kallon cewa musulmai gabaki ɗayansu sunnarsu da shi'arsu dukkaninsu mushrikai ne. In dai ba sa kan wannan khaɗɗin, ba sa kan wannan fahimtar, ba sa kan wannan bid'ar ta Ibn Taimiyya da Muhammad bin Abdulwahhab ya faɗaɗa ta ya nazzama ta, to ana musu kallon me? Mushrikai ne. Sunna ne ko shi'a, ka ma cire mu 'yan shi'a ka ajiye a gefe, 'yan sunnan da suka tarar ma sun mushrikantar da su. Wa kanu yurakkizuna ala masail muhaddada, za ka same su sun taƙaita suna ba da mahimmanci, tarkizinsu da mahimmancinsu da ihtimaminsu shi ne akan waɗansu mas'aloli ƙididdigaggu, kattashaffu'i wattawassul, kamar maganar ceto, kamar maganar tawassuli, awul bina'i alal qubur, ko yin gini akan kabarurruka, wa shaddur rihal ilaiha, ko kuma mutum ya niƙi gari ya ce zai tafi ziyara.
Ka niƙi gari takanas ta Kano, ka tara kuɗinka, ka kama hanya ka ce wannan tafiyar za ka je ne don ka ziyarci Muhammadun Rasulullahi, wannan babu shi a musuluncin aƙidar Muhammadu bin Abdul Wahhab, babu shi a wahabiyanci, bid'a ne. Sai dai ka ƙudirce za ka je ziyarar masallaci, za mu zo tafsilin insha Allah. Da haka nan u'lina Muhammad bin Abdul Wahhab al-jihad diddu man khalafahu fil aqidati. Shi Muhammad bin Abdul ya ayyana, ya bayyanar da jihadi akan duk waɗanda suke sun saɓa mishi, saboda ai yana da ƙarfin, yana da kwaba, yana da back up na Muhammad bin Saud. Da haka yanzu wuyan shi yayi kauri, zai iya ja da kowa, za a iya danne mishi kowa, za a iya ɗaure mishi kowa, za a iya korar mishi kowa, za a iya kashe mishi kowa. Da haka ya ayyana, ya bayyana, ya ilanin jihadi ga duk wanda ya saɓa mishi. Domin me? Liya'tabiruhu al-ba'd khurujan alal khilafati al-islamiyya. Wannan zai sa mutane su fahimci, su gane cewa lallai saɓa mishi fita ne daga musulunci. Da haka da ka saɓa aƙidun Muhammad bin Abdul Wahhab ka fita daga musulunci, ka zama ɗan bid'a, ka zama mushriki. Ajib ajib. To haka suka yi ta ci, suka yi ta ci, suka yi ta ci, suka yi ta ci, ba mu shiga cikin bahasin ba, wannan duk ina yin sharar fage ne. Wannan istilahin na wahabiyanci ana jingina mishi ne saboda ana ce musu wahabiyya ne daga shi sunan Muhammad bin Abdul Wahhab. Ya yi tafiye-tafiye da yawa, ya je garuruwa da yawa da sunan ya yi karatu, har su Basra ya je, ya je su Qum da sauransu, garuruwa da yawa, babu lokacin da zan ta karanta su kamar yadda malam ya kawo a littafin shi. Ya ce inna awwala rihlatin tuzkaruha kutubu siyar wa tarikh li Muhammad bin Abdul Wahhab hiya faridatul hajj. Ya je aikin hajji, ya yi waye da sauransu. Wa safar ila aqtaril mujawara, bayan karatu da ya a wurin mahaifinsa, ya yi karatu a wasu wurare daban-daban kal Hijaz wal Basra miraran, wa asha fatratun fil Ihsa, har a Ihsa shi ma gari ne yanzu yana cikin Saudiya, wa fil Basra, ya je Basra, da ila ruju ila shi ma can yayi ta kira irin wannan wa'innan aƙidun dai su ne duk inda ya je su yake. Kama tuzkar ba'd masajid qad dakal Baghdad wa Kurdistan, wasu malaman sun ce har Bagadaza da ke nan Iraki ya je Kurdistan, wa qad qasada Iran wa min jumlati ma dakhalaha min al-mudun. Duka wa'innan wuraren yayi ƙoƙarin shigar su, Hamdan, Isfahan, Rayya, Qum, summa ya fita, summa kharaja bittijahil garb wa wasala ila Sham wa dakala Damashq wa Baitul Maqdis, Syria, Maqaddus, kama wasala ila Misra, har zuwa nan Misra, Afrikiya. Faraja ila shibil jazirati wa zahaba ila Makka wal Madina ala zahari safinatin wa ada ila Najd. Haka ya tafi Makka, ya je kuma Madina, ya koma kuma Najd, ya zamanto nan ne ya kafa sansani. Duk wa'innan sun yi. To me nake so in rufe a cikin wannan muƙaddiman zaman farko da zama na yau, duka na yi ƙoƙari in ba da ɗan taƙaitaccen a fahimci wane ne ya zo da wa'innan aƙidun. Duk da mu ba shi ba ne muhim, ba shi ba ne muhim, wanda ya zo da aƙidun ba shi ba ne muhim. Ibn Taymiyyah ne, Ahmad bin Hanbali, Muhammad bin Abdul Wahhab ba shi ba ne ahammu shi a wurin mu, a wurin kuma mai neman gaskiya. Bigaddin nazar na waye ya zo da su, amma amana ta ilimi shi ne ya kamata mai sauraro ya fahimci aƙidun nan da za mu karanta waye ya zo da su, ina ce maɓuɓɓugarsu, ina ce madogararsu, daga ina suka samo tushe da asali. Wannan ya jabbara, ya tilasta mana mu karanto kaɗan daga cikin wa'innan maganganun da suka shafi Muhammad bin Abdul Wahhab, Ibn Taymiyyah, Muhammad bin, amma ba su ba ne mahallin bahas ɗinmu ba, ba su da muhimmanci na can ƙololuwa gare mu. Abin da ya fiye mafi mahimmanci na ƙololuwa shi ne wa'innan miyagun aƙidun da aka sa su a cikin sunan musulunci wanda wahabiyya suka zo da su, su za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Me suke cewa a kai? Shin da gaske sun dace da kitabu da sunna ko ko ita ce bid'ar da suke so su kora, ko ko shirka ce da suke so su kore, suke da'awar korewa? Wannan shi ne ahammu shai ɗinmu. Za mu kalli aƙidun ne, mu yi musu hukunci Na shari'a da hankali don al'umma. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda zai shirya ya shirya, wanda kuma zai kafirce ya kafirce. Amma dai mun sauke haƙƙi cewa wannan aƙidar ba aƙidar musulunci bace ba, wannan haɗɗin ba kaɗi ba layin ba hanya ce mai ɓullewa ba. Al'umma su sani suna da haƙƙi a kanmu mu sanar da su haka, kamar yadda Allah ba da wayonmu ko dabararmu ba ya mana taufiƙin muka sani muka fahimta. Da haka insha Allahu a zama na gaba za mu fara dirasan wa'innan aƙidu miyagu, baƙaƙe, mugaye da aka cuso su, aka shigo da su, aka yi safararsu, aka yi smuggling ɗinsu, aka cusa su, aka danƙara su a cikin littattafai da aƙidun musulmi, da a yau har wasu ke kallon su musulunci, bal abin ma da ba su ba musulunci ba ne ba. Insha Allahu ta'ala a zama na gaba za mu fara dirasa da tahlili akan irin wa'innan mugayen aƙidun na wahabiyanci. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Maka bai'ata Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a ne.
Ina masu kira a gini, ni dan Shi'a ne, akan Sayyidina Ali ku ce mini began ne.
Maka bai'ata Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a ne.
Ina masu kira a gini, ni dan Shi'a ne, akan Sayyidina Ali ku ce mini began ne. A zage da aibata ni kan alsa'a ne, ko zan mutu kan Sayyidi Ali to shi kenan.
Amirul Mu'minin lai maka bai'ata Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a ne.
Alhamdulillah, a yau na jaddada bai'ata Imamu Ali, igiyar ka yau na da muke ta, ka yarda da ni da'iman Imamu, ka shelanta kana tare da ni Imamu, to ai shi kenan.
Amirul Mu'minin lai maka bai'ata Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a ne.
Ta ƙarshe ala'u da'iman na gaida ku a ƙaunar alul kisa isan ba kwa shakku.